Maraba da kawo mana ziyara zuwa tashar mu ta Malik Hausa TV. Da subscribing da kuma da like akan bidiyon mu akan lokaci, domin hakan ya baka damar samun shirye-shiryen mu nagartattu da zarar mun saki. Labaran Kannywood. Aisha Humaira ta warware dambarwar da ake tsakanin yaron mamacin nan, wato shahararren daraktan nan M.S. Bunu, da mai gidansa Rarara. Murja Ibrahim Kunya ta warware wani abu da ke faruwa tsakanin Aisha Humaira da kuma Rarara. Wasu daga cikin 'yan Najeriya, 'yan Kano na ta addu'ar Allah ya mai da Abba Kabir Yusuf kan kujerarsa. Da yawa daga cikin al'ummar jihar Kano na ƙaunar Abba Kabir Yusuf, amma sai dai gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na amfani da ƙarfin mulki wajen ƙwace kujerori da dama daga hannun 'yan majalisu da kuma gwamnoni wanda ba 'yan tafiyar su ba. Sannan kuma za mu kawo muku cikakken rahotannin da ya bayyana yadda wasu jirgi ya kashe mutane a Kaduna kimanin da yawa. Yayin da malamai da dama suka fito suke ta tafa bakin su ganin cewa wannan ba kuskure ba ne ba, tabbas wannan abu ne da ana sane. To yanzu ga nan da cikakken rahotannin. Addu'ar 'yan jihar Kano tana ta ci gaba da afkuwa tun bayan da kotu ke ƙoƙarin ƙwace kujera daga hannun Abba Kabiru Yusufa, wanda aka fi da sabon gwamnan jihar Kano, da shi da mataimakinsa Sanata Abdulsalamu. Aisha Humaira ta warware dambarwar da ke tsakanin Rarara da shi da yaron mamacin nan, wato Darakta Aminu S. Bono, Allah ji kansa da rahama. Malamai da dama sun yi sharhi a kan jirgin da ya faɗo a jihar Kaduna yayin da ya hallaka al'umma da dama yayin gudanar da maulidi. Yadda abin ya faru, malamai sun warware zare da abawa ganin cewa wannan ba kuskure ba ne ba, tabbas ana sane aka aikata wannan ta'asa. Amma sai wasu daga cikin sojoji sun bayyana cewa wai kuskure ne, kuma an zata cewa 'yan ta'adda ne. Yayin da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya je ya ziyarci gurin da abin da ya faru zuwa jihar Kaduna, kuma ya alƙawarin ba da diyya da kuma kuɗaɗe ga wanda suka jikkata domin ya raɗe musu zargin da suke ji na wannan rashi da suka samu da kuma wannan abu da ya faru wanda sojoji suka ce wai tsautsayi ne. Da yawa daga cikin 'yan Kannywood sun taimaka wa macen nan, wato Aminu S. Bono, yayin da wasu suka ɗauki karatun iyalansa, wasu kuma cin abincin iyalansa, wasu kuma suna ta yi mai addu'a da fatan alkhairi, Allah ya sa ya dace. To haɗu a cikin shirinmu na gaba a labaranmu na rana yayin da kuma ɗauke su da wajen kyawawa. Kada ku manta da comment da liking akan sashenmu na comment. Da zarar mun ɗora bidiyon mu ke ziyartar mu akai-akai. Tashar mu na godiya da ku matuƙa, Allah ya saka alkhairi. Mu huta lafiya.